Ci gaban labarin Aure ko Boko kashi na shidda. Sai dai kuma har kullum muna gaya muku cewa ku dinga subscribing na wannan tasha, kuna comment da kuma liking, don dai ku ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu. Gani yayi tana girgiza kai tana tsare shi da ido, sannan ta ce authoritatively, "Mr. Hashim, why are you smoking?" Ya yi saurin kai dubansa ga ɗan ashtray ɗin, sharp ya manta bai kawar da shi ba. Other side ɗinsa kenan da ko nasa bata sani ba. Bai taɓa son wani nasa kuma ya sani ba. Sai ya sa hannu ya ɗan shafo kansa daga ƙeya zuwa goshinsa cikin rashin sanin abin cewa. A hankali sai ya dubi tsakiyar ƙwaya idonta da ke kafe a kansa ya ce, "Yes ma, but not always. Only when I am bored." Wato ya ce da ita, "Haka ne madam, amma ba ko da yaushe ba, kawai sai lokacin da nake jin kaɗaici." Halima ta ƙura masa ido, yana ji kamar fusatattun idanuwan tana masa bulala. Ta ce da shi, "Da hankalinka, da tunaninka, da iliminka, sannan ka sai abin da zai cutar da kai, Mr. Hashim? Idan kai baka damu da rayuwarka da lafiyarka ba, I know your family case. Ya kamata kai kiwon lafiyarka ko don saboda su. I'm highly disappointed da zuwa na gidanka because I hate it." Ta ɗauki jakarta za ta fita. Taku biyu ta sai sha gabanta. "Please Halima, excuse me. Na miki alkawari zan bari a hankali. Ba shi da sauƙi in bari lokaci guda. Ko da wani lokaci idan na dawo, kaɗaici ne ke damuna. Saboda ban da iyalin da za su ɗebe min kewa. A ofis aiki, a gida aiki, so idan na ɗan zuƙa kaɗan sai in samu sanyi a zuciyata." "Wani irin sanyi ne a hayaƙi?" Halima ta tambaya tana ƙoƙarin danna ɓacin ranta. "Ka yi karatun Alƙur'ani mana, maganin kowace irin damuwa ne ai. Ko kuma kai auren, ai kana da halin yi, I'm sure." Ta sa kai za ta wuce, bai san sanda ya riko hannunta ba cikin manta da cewa oganniyarsa ce. "It's a promise, zan bari Halima, don Allah zan bari. Na miki alkawari daga ranar da na aure na bar smoking." Halima ba ta da abin cewa saboda yadda ya biya narke mata tamkar mijin da ke gaban matarsa. Hankali sai ta zame hannunta daga nashi, shi kuma sai kasa ɗauke ido a kanta. Jakarta ta buɗe ta fiddo magungunan malaria da paracetamol da ta siyo masa hanya. Ta ɗora akan hannun kujera, kanta a ƙasa ta ce, "Make sure ka sha magani yanzu." Ta sa kai ta fice daga falon, zuciyarta na racing a cikin ƙirjinta kan dalilin da bata sani ba. Ta jima cikin mota kanta kwance kan sitiyari kafin ta tada motar a kasalance ta bar estate ɗin, zuciyarta na ci gaba da tsere a sararin ƙirjinta. Injiniya Halima Zubair zaune a kujerarta mai juyawa dama zuwa hagu, washe garin zuwanta gidan Hashim. Takarda ce a hannunta wacce ta fito daga ofishin chairman. Hashim na daga gefen ta tsaye yana jira ta gama nazarin takardar ta bashi ansa don ya san yadda zai tsara musu komai. Takarda ce ta gayyatar taron ma'aikatan sadarwa na duniya wanda za a yi a ƙasar Holland, birnin Malta. Inda ofishin chairman ya tura ta ta wakilci Nigerian Communications Commission a matsayinta na mataimakiyar shugaba. Mutum uku daga ofishinta za su tafi ƙarƙashin rakiyarta. PA ɗinta Hashim Yakasai, Adama Joseph a kawun ofishi, sai kuma ɗaya cikin lauyoyinsu, Attorney Alkasim Bello. Da tana da halin zame wannan tafiya da ta yi, saboda a rayuwarta Halima ba ta son hawa jirgin sama ko kaɗan. A daddafe ta gama karatu, kuma tun dawowata daga Mexico ba ta ƙara hawa jirgi ta fita ƙasar waje ba. To amma Daddy na da uzuri, zai je Port Harcourt wata seminar shi da Hanan. Sannan wannan taro yana da matuƙar muhimmanci ga ma'aikatarsu domin dukkan ma'aikatan hukumomin sadarwa na duniya sun tura delegate ɗinsu, kamar yadda ita da tawagarta su ne delegate ɗin Nigerian Communications Commission. To ba tare da nuna damuwa akan fuskarta ba, Halima ta ce rubuta takardar approval zuwa ofishin chairman ɗin. Wato ta amince za ta yi tafiyar kenan. Tun jiya da ta dawo gidan Hashim take jin kanta wani irin sukuku. Komai na duniya ya daina mata daɗi. Zuciya take mata wasafa wasafa da kisime kisime iri iri duk akan Injiniya Hashim. Jikinta da zuciyarta yana ƙoƙarin gaya mata ita Halima ta rasa wani ɓangare mafi muhimmanci a rayuwar ɗiya mace. Ga dai kuɗi, ga mukami, ga mulki, ga tarin ilimi, ga motoci ƙira jiya-jiya, to amma babu life supporter and partner. Hashim da yake namiji ya kasa jura nashi loneliness ɗin har sai da ya haɗa da quenching ɗin kansa da smoking. To ita ƙwaya za ta sha ko kuma cocaine za ta sha don ya gusan mata da nata kaɗaicin?
Don haka ne yau tun da ta zo ofis ta kasa haɗa ido da Hashim Yakasai. Oda kawai take bashi kan tana ƙasa. To, suna cikin magana Hanan sai ta buɗe ƙofar ofishin ta shigo babu ko ɗaukar excuse. "Sis Lima, ashe Holland zaki tafi shine za a kaɗa ni wata Port Harcourt?" Idanunta suka kai kan Hashim wanda ke tsaye gefen daman Halima. Sai ta ga kamar ta san shi somewhere else. Nan da nan kwakwalwarta ta taro mata inda ta san shi. "This irresponsible man," ta faɗa da ƙarfi daidai lokacin da take nuna shi da manunanta. "How dare you enter here?" Halima ta ɗago kai ta ɓalla mata harara. "He is my PA." "Kina nufin wai shine PA ɗin da kika ɗauka?" Halima ta gyaɗa mata kai. Hanan ta hau masifa tana faɗin da ta san shine da bata bada offer ba. Ya mata rashin kunya ran da ya zo. Halima ta harare ta ta ce, "Yanzu ma sai ki kore shi in kin isa. Please, me yake so? Kin zo kina samun ciwon kai." Hanan ta kwafa ta juya ta fice tana faɗace-faɗacenta wanda ba ta rabuwa da shi. Allahn da ya halicce ta, ya halicce ta da mita da rashin mantuwa, sannan ga ta da wuyar afuwa. Halima ta juya side ɗin da yake ba tare da ta dube shi ba ta ce, "I'm sorry, kanwata tana da hayaniya sannan ga rigima." Da murmushi yayi, "Kada ki damu, na daɗe da gane haka, ni ne mata laifi yayi. Na tsaya ina kallonta the very first time I saw her. Ina mamakin yadda za a ce ita ɗin ita ce human resources manager. Gaskiya na ga ƙanƙantarta to the extent that I am lost a cikin kallonta. Shine abin da ya bata haushi." Nan ya labarta mata yadda suka yi da Hanan a ranar da ya zo. Halima ta yi ta dariyar da bata shirya ba. San girma irin na Hanan na ba mamaki. Ashe Hanan ce ta sa aka yi ƙwallo da kai akan kwalta. Da murmushi yayi domin ya shagala da kallon dariyarta. Wani abu mai kyau da bai taɓa gani daga gare ta ba. Kamar furen fulawa ta koma don kyau. Shi kaɗai ya san a halin da ya kwana a jiya, zazzaɓi ya warke, sai zazzaɓin tunanin Halima da wani irin daddaɗan feeling a kanta wanda ya mai gurbinsa. To, kamar Halima ta san hakan, tun daga ranar da take dojewa haɗuwarsu, ta fi yin magana da shi ta waya, ba ta kiransa face to face, domin a duk sanda ta gan shi kwana take mafarkinsa cikin wata irin rayuwa da ba za ta iya kwatantawa ba. Don gujewa sharrin shaiɗan sai ta takaita haɗuwarsu. To, cikin sati ɗaya shirye-shiryen tafiyarsu Holland ya kammala. Bizarsu ta zo hannunsu. Profesa ya tara su su ukun ana gobe za su tafi. Ya jaddada musu su kula masa da Halima. Kada su bata ta komai da zai wahalar da ita. Adama Joseph ta tabbatar ta ci abinci sau uku a rana kuma a kan lokaci. Alkasim Bello ya dinga rubuta mata rahoton kamai, shi kuma fiye ya san aikinsa dama. Hatta jakar hannunta yana so ta kasance ƙarƙashin kulawarsa. Halima ba za ta gaji da jin kunya ba a duk lokacin da Daddy ya yi wa ma'aikatan NCC wannan keke da keke a kan ta ko a kan Hanan. Su kan har sun saba, baya zame musu sabon abu. Tun a airport za ka fahimci irin girman da ma'aikatan ke baiwa Halima. Trolley ɗinta na hannun Hashim tare da tasa, yayin da handbag ɗinta ke hannun Adama Joseph. Hatta wayar hannunta sai an bugo Adama ke ɗauka ta miƙa mata. A cikin jirgin Ethiopian Air, ita da Hashim suna a first class seat, yayin da Alkasim da Adama ke can economic class. Gani yayi tana girgiza kai tana tsare shi da ido, sannan ta ce authoritatively, "Mr. Hashim, why are you smoking?" Ya yi saurin kai dubansa ga ɗan ashtray ɗin, sharp ya manta bai kawar da shi ba. Other side ɗinsa kenan da ko'in nasa bata sani ba. Bai taɓa son wani nasa kuma ya sani ba. Sai ya sa hannu ya ɗan shafo kansa daga ƙeya zuwa goshinsa a cikin rashin sanin abin cewa. A hankali sai ya dubi tsakiyar ƙwaya idonta da ke kafe a kansa ya ce, "Yes ma, but not always. Only when I am bored." Wato ya ce da ita, "Haka ne madam, amma ba ko da yaushe ba, kawai sai lokacin da nake jin kaɗaici." Halima ta ƙura masa ido, yana ji kamar fusatattun idanuwan tana masa bulala. Ta ce da shi, "Da hankalinka, da tunaninka, da iliminka, sannan ka sai abin da zai cutar da kai, Mr. Hashim? Idan kai baka damu da rayuwarka da lafiyarka ba, I know your family case. Ya kamata kai kiwon lafiyarka ko don saboda su. I am highly disappointed da zuwa na gidanka because I hate it." Ta ɗauki jakarta za ta fita. Taku biyu ta sai sha gabanta. "Please Halima, excuse me. Na miki alkawari zan bari a hankali. Ba shi da sauƙi in bari lokaci guda. Ko da wani lokaci idan na dawo, kaɗaici ne ke damuna.
Saboda ban da iyalin da za su ɗebe min kewa. A ofis aiki, a gida aiki, so idan na ɗan zuƙa kaɗan sai in samu sanyi a zuciyata. Wani irin sanyi ne a hayaƙi? Halima ta tambaya tana ƙoƙarin danna ɓacin ranta. Ka yi karatun Alƙur'ani mana, maganin kowar kowace irin damuwa ne ai. Ko kuma kai auren, ai kana da halin yi, I'm sure. Ta sa kai za ta wuce, bai san sanda ya riko hannunta ba, cikin manta da cewa oganniyarsa ce. It's a promise, zan bari Halima, don Allah zan bari. Na miki alkawari, daga ranar da na aure na bar smoking. Halima ba ta da abin cewa saboda yadda ya biya narke mata tamkar mijin da ke gaban matarsa. Hankali sai ta zame hannunta daga nashi, shi kuma sai kasa ɗauke ido a kanta. Jakarta ta buɗe ta fiddo magungunan malaria da paracetamol da ta siyo masa hanya. Ta ɗora akan hannun kujera, kanta a ƙasa, ta ce, "Make sure ka sha magani yanzu." Ta sa kai ta fice daga falon, zuciyarta na racing a cikin ƙirjinta kan dalilin da bata sani ba. Ta jima cikin mota kanta kwance kan sitiyari kafin ta tada motar a kasalance ta bar estate ɗin, zuciyarta na ci gaba da tsere a sararin ƙirjinta. Injiniya Halima Zubair zaune a kujerarta mai juyawa dama zuwa hagu, washe garin zuwanta gidan Hashim. Takarda ce a hannunta wacce ta fito daga ofishin chairman. Hashim na daga gefen ta tsaye yana jira ta gama nazarin takardar ta bashi ansa don ya san yadda zai tsara musu komai. Takarda ce ta gayyatar taron ma'aikatan sadarwa na duniya wanda za a ƙasar Holland, birnin Malta. Inda ofishin chairman ya tura ta ta wakilci Nigerian Communications Commission a matsayinta na mataimakiyar shugaba. Mutum uku daga ofishinta za su tafi ƙarƙashin rakiyarta. PA ɗinta Hashim Yakasai, Adama Joseph a kawun ofishi, sai kuma ɗaya cikin lauyoyinsu, Attorney Alkasim Bello. Da tana da halin zame wannan tafiya da ta yi, saboda a rayuwarta Halima ba ta son hawa jirgin sama ko kaɗan. A daddafe ta gama karatu, kuma tun dawowata daga Mexico ba ta ƙara hawa jirgi ta fita ƙasar waje ba. To amma Daddy na da uzuri, zai je Port Harcourt wata seminar shi da Hanan. Sannan wannan taro yana da matuƙar muhimmanci ga ma'aikatarsu, domin dukkan ma'aikatan hukumomin sadarwa na duniya sun tura delegate ɗinsu, kamar yadda ita da tawagarta su ne delegate ɗin Nigerian Communications Commission. To ba tare da nuna damuwa akan fuskarta ba, Halima ta ce rubuta takardar approval zuwa ofishin chairman ɗin. Wato ta amince za ta yi tafiyar kenan. Tun jiya da ta dawo gidan Hashim take jin kanta wani irin sukuku. Komai na duniya ya daina mata daɗi. Zuciya take mata wasafa wasafa da kisime kisime iri iri duk akan Injiniya Hashim. Jikinta da zuciyarta yana ƙoƙarin gaya mata ita Halima ta rasa wani ɓangare mafi mahimmanci a rayuwar ɗiya mace. Ga dai kuɗi, ga mukami, ga mulki, ga tarin ilimi, ga motoci ƙira jiya-jiya, to amma babu life supporter and partner. Hashim da yake namiji ya kasa jura nashi loneliness ɗin har sai da ya haɗa da quenching ɗin kansa da smoking. To ita ƙwaya za ta sha ko kuma cocaine za ta sha don ya gusan mata da nata kaɗaicin? Don haka ne yau tun da ta zo ofis ta kasa haɗa ido da Hashim Yakasai. Oda kawai take bashi kan tana ƙasa. To suna cikin magana Hanan sai ta buɗe ƙofar ofishin ta shigo babu ko ɗaukar excuse. "Sis Lima, ashe Holland zaki tafi shine za a kaɗa ni wata Port Harcourt?" Idanunta suka kai kan Hashim wanda ke tsaye gefen daman Halima. Sai ta ga kamar ta san shi somewhere else. Nan da nan kwakwalwarta ta taro mata inda ta san shi. "This irresponsible man," ta faɗa da ƙarfi daidai lokacin da take nuna shi da manunanta. "How dare you enter here?" Halima ta ɗago kai ta ɓalla mata harara. "He is my PA." "Kina nufin wai shine PA ɗin da kika ɗauka?" Halima ta gyaɗa mata kai. Hanan ta hau masifa tana faɗin da ta san shine da bata bada offer ba. Ya mata rashin kunya ran da ya zo. Halima ta harare ta ta ce, "Yanzu ma sai ki kore shi in kin isa. Please, me yake so? Kin zo kina samun ciwon kai." Hanan ta kwafa ta juya ta fice tana faɗace-faɗacenta wanda ba ta rabuwa da shi. Allahn da ya halicce ta, ya halicce ta da mita da rashin mantuwa, sannan ga ta da wuyar afuwa. Halima ta juya side ɗin da yake ba tare da ta dube shi ba ta ce, "I'm sorry, ƙanwata tana da hayaniya sannan ga rigima." Da murmushi yayi, "Kada ki damu, na daɗe da gane haka, ni ne mata laifi yayi. Na tsaya ina kallonta the very first time I saw her. Ina mamakin yadda za a ce ita ɗin ita ce human resources manager. Gaskiya na ga ƙanƙantarta to the extent that I am lost a cikin kallonta.
Shine abin da ya bata haushi. Nan ya labarta mata yadda suka yi da Hanan a ranar da ya zo. Halima ta yi ta dariyar da bata shirya ba. San girma irin na Hanan na ba ta mamaki. Ashe Hanan ce ta sa aka yi ƙwallo da kai akan kwalta. Dan murmushi yayi domin ya shagala da kallon dariyarta. Wani abu mai kyau da bai taɓa gani daga gare ta ba. Kamar furen fulawa ta koma dan kyau. Shi kaɗai ya san a halin da ya kwana a jiya. Zazzaɓi ya warke, sai zazzaɓin tunanin Halima da wani irin daddaɗan filin a kanta wanda ya mai gurbinsa. To kamar Halima ta san hakan, tun daga ranar da take dojewa haɗuwarsu, ta fi yin magana da shi ta waya, ba ta kiransa face to face, domin a duk sanda ta gan shi kwana take mafarkinsa cikin wata irin rayuwa da ba za ta iya kwatantawa ba. Don gujewa sharrin shaiɗan, sai ta takaita haɗuwarsu. To cikin sati ɗaya shirye-shiryen tafiyarsu Holland ya kammala. Bizarsu ta zo hannunsu. Profesa ya tara su su ukun, ana gobe za su tafi. Ya jaddada musu su kula masa da Halima. Kada su bata ta komai da zai wahala da ita. Adama Joseph ta tabbatar ta ci abinci sau uku a rana kuma a kan lokaci. Alkasim Bello ya dinga rubuta mata rahoton kamai, shi kuma fiye ya san aikinsa dama. Hatta jakar hannunta yana so ta kasance ƙarƙashin kulawarsa. Halima ba za ta gaji da jin kunya ba a duk lokacin da Dadi ya yi wa ma'aikatan NCC wannan keke da keke a kanta ko a kan Hanan. Su kan har sun saba, baya zame musu sabon abu. Tun a airport za ka fahimci irin girman da ma'aikatan ke baiwa Halima. Trolley ɗinta na hannun Hashim tare da tasa, yayin da handbag ɗinta ke hannun Adama Joseph. Hatta wayar hannunta sai an bugo Adama ke ɗauka ta miƙa mata. A cikin jirgin Ethiopian Air, ita da Hashim suna a first class seat, yayin da Alkasim da Adama ke can economic class. Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Dandalin Littattafan Hausa. Ku dinga mana liking, subscribing da ma comment domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, nusarwa har ma da gamsarwa.